Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ta kasa buɗe idanunta saboda kunyarsa da take ji. Taɓe baki ya cikin raɗa ya ce mata, "Baby, kar ki sa mu makara fa." Ta turo baki cikin shagwaɓa ta ce, "To ba kai ba ne ba, ni me?" Ya ce yana zaro mata ido. Shiru tai bata sake magana ba har sannan idanunta a ƙulle suke. Ya ɗan haɗe rai kaɗan ya ce, "Kin wani rufe ido kamar kin ga dodo, kamar ba ke kika ce kina so ba." Da sauri ta waro manyan idanunta kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai yaya, ni fa Allah ba ruwana. Kai ne fa." Ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Ya sake haɗe rai ya ce, "Ni me? Dan kin samu na tausaya miki, kin rage zafi har da wani kiran Hajja." Ta fashe da kukan shagwaɓa cike da yarinta ta ce, "Wallahi yaya ba haka ba ne. Ni fa ba ruwana, kai ne jiya kawai ka zo ka ɗauke ni. Daga na je falo zan kashe TV." Ya kau da kansa gefe yana sakin wani murmushi da bai shirya ba. Ya ce, "Da na ɗauke ki sai na yi me? Ta yaya daga ganin ki kawai zan ɗauke ki? Alhalin ke kika nuna kina buƙata ta." Fashewa ta yi da kuka har da birgima ta ce, "Ni wallahi ban nuna ina buƙatar ka ba." Ya waro ido ya ce, "To me kika fito yi da daddare in ba nema na ba?" Ta turo baki a shagwaɓe ta ce, "Ni fa TV na fito kashewa." Hmm. A dai dinga faɗar gaskiya. Nan gaba in kina da buƙata za ki iya min magana na taimaka miki. Ko da yake tun da haƙƙina a kanki yake, ya zan yi? Zan ringa zuwa in ɗebe miki kewa. Ya ce mata yana kashe mata ido. Yazid haka kurum ya ji baya son barin hira da ita saboda nishaɗin da yake ji. Shiru ta ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba, shi ma bai sake cewa komai ba. Ya sauko daga shi sai boxers, kallo ɗaya ya yi mata ya fice daga ɗakin. Yana tunanin kansa, yana mamakin abin da yake aikatawa. Ta daɗe tana kallonsa da mamaki, gani take kamar ba Yaya Yazid ɗin da ta sani ba ne. Ta limshe ido a hankali ta zuro santala-santalan ƙafofinta. Ta nufi bathroom, sai da ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala. Tana idar da sallah ta yi azkar as usual, sai da ta yi karatun Alƙur'ani sannan ta koma bacci. Ƙarfe 6:30 ta miƙe ta gyara ko'ina na gidan, ta kunna burner ta zuba turaren wuta a ciki. Ta koma ɗaki ta tsallo wanka cikin wani lace da aka yi masa ɗinkin bubu. Kicin ta nufa, ta fere irish ta yi fatensa da hanta da alayyahu, sannan ta haɗa kunun ɗanyen gyaɗa da shinkafa. Haɗin fruit ɗinta da ke fridge ta ɗauko ta fara sha, sannan ta jera breakfast ɗin a kan dining, tana gamawa ta wuce bedroom ɗinta. Bayan ta ɗibi iya wanda zai ishe ta. Sai ƙarfe 9 Yazid ya farka, wanka ya fara yi, ya shirya kansa cikin wata gizna half jumper, sai tashin ƙamshi yake. Sanda ya fito bai ga Nila ba, sai kawai ya wuce part ɗin Mofi. A hakimce ya ganta tana karkaɗa ƙafa riƙe da phone tana chat. Tana jin sallamarsa ta tashi da gudu ta rungume sa. Ta ce, "Honifi, yau fa na san cike kake da ɗokin wannan ranar. Dan dai na san kwanan kaɗaici kake yi." Hmm. Kawai ya ce mata, yana kallon ta. Ta janyo shi kan kujera ta zagaye hannunsa a kan cikinta ta ce, "Honifi, na ga sai wani annuri fuskarka take. Ko dai duk zumuɗin ne?" Shi dai kawai kallonta yake baya magana. Can ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta ɓata fuska ta ce, "Ba lafiya ba." Ya zaro ido ya ce, "Me ya same ki, Mrs. Yazid?" "Rashin ka mana, Honifi." Kallon ta ya yi a ransa ya ce, "Mrs. Ƙorafi." "Honi, yunwa nake ji." Ya ɗan buɗe ido kaɗan ya kalle ta, can ya ce, "Ba a kawo breakfast ba ne?" "Kawai ba na jin sha'awar sa ne, wani daban nake so." Ta ce tana yatsuna fuska. "Okay," kawai ya ce mata. Ya miƙe ta biyo sa har bakin ƙofa ta ce, "Ko na zo na raka ka?" Ya girgiza kai a hankali ya ce, "A'a, je ki huta." Murmushi ta yi masa sannan ta koma. Makullin mota ya ɗauka ya fita, bai jima ba ya shigo da take away guda uku. Ya fara shiga ɓangaren Nila, bai same ta a falo ba. Sai ya ajiye nasu a kan dining, yana kallon flask ɗin da suke jere a kan dining ɗin. Komawa ya part ɗin Mufi ya ba ta take away ɗin ya ce, "Ki fitar da wanda Mommy ta aiko a kai wa masu aiki." "Ok, yawwa. Ɗazun mun gama magana da Mommy a kan 'yar aikin da za a kawo min." Ya ɗan haɗe rai ya ce, "Amma ban da girki ko?" "Har shi mana, Honey. Da kula da kai zan ji ko da aikin gida?" Fita ya yi ba tare da ya ce komai ba.
Taɓe baki dai ta koma ciki ta ɗauko plate ta juya breakfast ɗin. Hankali kwance take cin abincin saboda yau ranar farin ciki ce a wajenta. Yazid yana komawa kan dining ɗin ya rufe ya ringa kallon warmers ɗin da ke jere suna ƙamshi. Har ya fidda take away ɗin sai kuma ya fasa ya buɗe flask ɗin farko. Ƙamshin da ya dake sa ya sa ya lumshe ido a hankali. Nina tana jin motsinsa amma ta kasa fitowa. Ta ɗan zuro kanta kaɗan tana tunanin ita ya kamata a ce ta yi serving ɗinsa. Yazid sarai ya ganta sanda take leƙowa. Basarwa ya yi, ya zuba sannan ya zuba kunun gyaɗa a hankali yake sha. Duk tana tsaye tana kallonsa. Sai da ya gama ya goge bakinsa da tissue ya miƙe a hankali. Sai da ya zo daidai saitin ɗakin nata ya fusgo ta waje. Haɗe rai ya ce, "Leƙen me kike yi?" Ta kalli hannunta da ya riƙe da ƙarfi yana ɗan mata zafi a sanyaye ta ce masa, "Da zafi fa yaya." Sakinta ya yi har ya juya ta ce, "Ina kwana yaya?" Ɗan juyowa ya ga kanta a sunkuye yake, murya can ƙasa ya amsa da lafiya. Sannan ya fice ba tare da ya sake magana ba. Dining ta nufa ta ga take away ɗin da ya yi musu. Ta tattara komai ta kai kicin ta wanke bedroom ɗinta ta koma ta kwanta, ba ta daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 7 Yazid ya shigo gidan riƙe da ledar kaza guda biyu a hannunsa. Direct part ɗin Mufi ya shiga. Bai tada ita a falo ba ya ajiye ledojin ya shiga bedroom ɗinta. Tana tsaye gaban mirror daga ita sai towel fari ƙal a jikinta. Ta baza gashin kanta da ya sha salon sai fidda ƙamshi yake, ta ji an murɗe ƙofa. Tana juyawa suka yi four eyes da shi. Tuni fuskarta ta washe ta nufe sa da sassarfa. Shi kuwa tun daga ƙafafunta yake ƙare mata kallo. Idanunsa suka fara ƙanƙancewa tana zuwa ta faɗa masa a jiki. Bai yi wata wata ba ya rungume ta tsam yana fidda numfashi. Mufi sai da ta gama yamutse shi sannan ta ɗago cikin kisa ta ce, "Barka da dawowa Honifi." Bai amsa ba sai ma kafe ta yi da kallo. Daga haka dai ya fice yana sauke ajiyar zuciya, yana fita ta ƙyalƙyale da dariya. Ba shakka hasashenta ya zama gaskiya. Honifi ɗinta bai kula waccan abar ba. Ya zama dole ma ta daina kallonta a matsayin kishiya, za ta ci gaba da kallonta a matsayin ƙanwarsa kamar yadda ya ce farko. Cikin farin ciki take shirya kanta tana yi tana sakin murmushi. Sai da ta mulke ko'ina na jikinta sannan ta sa kaya ta zura hijab ɗin. Jin an fara sallar isha'i. Sai da aka yi sallar isha'i sannan ya dawo ya ɗau ɗaya daga cikin ledar kazar ya nufi part ɗin Nila da shi. Tana zaune a falo hannunta riƙe da Alƙur'ani tana karantawa. Cikin muryarta mai daɗi ya shigo. Sai da ta kai aya sannan ta sallame cike da kunyarsa. Ta yi ƙasa da kai ta ce, "Sannu da zuwa yaya." Yazid ya lura kunyarsa take ji ya taɓe baki ya ce, "Ba na son ƙauyanci, haka ake wa miji sannu da zuwa?" Ta turo baki don maganarsa ta mata ciwo. Har ma ta ji kamar za ta yi kuka, kallonsa kawai ta yi ba ta ce komai ba. Ajiye mata ledar ya yi ya ce, "Ki kashe komai kafin ki kwanta, sai da safe." Daga haka ya wuce. Nila ta ji wani irin abu ya soki ranta ta ringa kallon kazar da ya ajiye mata. Wani baƙon lamari na ziyartar ranta. Miƙewa ta cikin sanyin jiki ta buɗe ledar kaza ce sai fresh milk da ice cream. Ice cream ɗin kawai ta iya sha. Bayan ta sha rabi ta tattara ta kai firij gaba ɗaya sai ta ji ta wani iri. Ta kasa taɓuka komai sai kawai ta wuce ɗaki ta shiga bathroom tana wanka tana hawayen da bata san dalilinsa ba. Shirya kanta ta cikin kayan bacci ta hau gadon ta dinga juye-juye, daga haka bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren Yazid kuwa, yana shiga ya tarar da Mufi ta haɗe cikin fitinannun kayan bacci masu fitar da surar jiki. Ƙasa-ƙasa ya ringa kallonta, da ƙyar suka je suka yi alwala suka yi sallah raka'a biyu. Ya dafa kanta ya yi mata addu'ar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kajin ya juye a plate ɗin da ya ɗauko don ita sarauniyar tana hakimce sai baza ƙamshi take. Janyo ta jikinsa ya a hankali ya shiga feeding ɗinta, suna ci suna wasanni. Wani time ɗin ma Mufi ba sa tauna sai dai ta zuba masa a baki, da ƙyar suka gama ci. Tun a wajen ya shiga kissing ɗinta yana lashe lips ɗinta da suke baƙaƙe. Cak ya ɗauke ta tana jikinsa ya kashe wutar ɗakin.
Mufi kuwa tana wata duniyar da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba saboda tsabar yadda ta ɗauki magunguna. Bata ji zafi ba, sai da komai ya lafa ta dinga yi wa Yazid kukan raki, biye mata ya don sosai ya san ya wahalar da ita. Ɗaukar ta yi suka shiga bathroom, sai da ya gasa ta da kyau sannan suka yi wanka. A towel ya naɗo su, sai zuba raki take yi. Ya jima yana lallaɓar ta sannan ta koma bacci. Kwanciya a gefenta yana ƙara jin wata ƙimar ta a idanunsa. Da asuba a ɗaki suka yi sallah saboda makara da suka yi. Suna idarwa ya kalli Mufi da ke talayin bacci. Take ya ji wata sabuwar sha'awa ta bijiro masa, ya ɗan tauna gefen lips ɗinsa yana kallon ta. Tana hamma ta kalle ta ce, "Honey, Allah kamar ban yi bacci jiya ba, gaba ɗaya jikina ciwo yake." Tashi ya ɗauke ta sai da ya kwantar da ita sannan ya ce, "Yanzu ma wani ladan za mu kuma samu. Kar ki damu, za ki samu isasshen bacci anjima." Nila ta kammala komai nata, ta gyara gidan baki ɗaya bayan ta kammala lafiyayyen breakfast nata. Fita ta yi jin yadda ake buga ƙofar fat ɗin Mufi tun ɗazun, amma ba wanda ya je ya buɗe. Taɓe baki ta yi, sanda ta ga direba riƙe da kwandon breakfast, karɓa ta yi ta kai falonta ta ajiye ta koma ɗaki. Ta tsala wanka. Haka kurum ta ji tana sha'awar sa English wears. Buɗe akwatunan da aka jera mata su ta zaɓo wasu riga da wando baƙaƙe. Ta ɗaura kimono pink a kai. Packing ta wa gashinta, ta feshe shi da turarurruka masu ƙamshi. Ta fito falo ta kunna TV, breakfast ɗin da ta yi ta zubo ta zauna tana sha tana kallon MBC Bollywood. Sosai ta shagala da kallon fim ɗin da suke mai suna Devdas. Yazid kuwa sai around 11 suka tashi, a gurguje suka yi wanka saboda yunwar da suke ji. Mufi ta kalle sa tana ɗaure igiyar gown ɗin da ke jikinta ta ce, "Honey, yunwa." Ya shafa cikinta da yake a shafe ya ce, "Bari na je na samo mana breakfast." Ta maraice murya ta ce, "Honey, me zai hana mu je wajen waccan abar, saboda na san Momi ta aiko ba a same mu ba, sai ta girka mana." Ya ɗan yi shiru yana kallon ta sai kuma ya wuce, ta biyo sa cike da son tura wa Nila baƙin ciki. Nila kuwa tuni ta cire kimonin da ke jikinta, sai rigar da wandon da suke jikinta. Roba sun lafe a farar fatarta, ta ji an buɗe handle ɗin ƙofar. Zuba wa ƙofar ido ta tana haɗe rai, ganin su ta a jere sun shigo. Mufi ta baza gashinta da bai ƙarasa bushewa ba, wanda da gangan ta ƙi busar da shi. Sai da Mufi ta ga sun shigo ta ɗan saki wata siririyar ƙara, haɗe da kuka. Da sauri ya kalle ta ya ce, "Love, menene? Love?" Nila ta maimaita a ranta cike da wani irin kishi da ya taso mata. A iya saninta Beauty yake kiranta da shi. Ta taɓe baki ta ɗauke kanta daga kallon su. Mufi ta rufe hannunta tana ɗaga murya ta ce, "Honey, Allah zafi gurin yake min, ba zan iya ƙarasawa cikin falon ba." Kunya ta kama sa, ya saci kallon Nila ya ga gabaki ɗaya ma hankalinta na TV. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Haba love, ki daure mu ƙarasa kin ji? Allah ni sai dai ka ɗauke ni." Ta ba shi amsa tana hararsa. Kamo ta yi jikinsa suka ƙarasa shigowa falon. Ƙirjin Nila tamkar ya yi tsalle ya fito saboda takaici. Sai dai amma ta saki fuska ba za ka gane hakan ba, don har wani irin smile take na yaƙi. Suna zama ta jiyo ta sakar wa Yazid wani shegen murmushi har da buɗe baki. Za ta yi magana. Ta tuno baƙar maganar da ya faɗa mata jiya. Tashi ta yi tana ɗan turo bobs ɗinta a hankali. Tafiyar da za ta yi a minti 1 sai da ta kusan minti 5 sannan ta ƙaraso. Tana zuwa ta ɗan rankwaɓa daidai bakinta Yazid ta yanda rigar jikinta ta ɗan yaye saman breast ɗinta sun ɗan leƙo. Ta haɗe bakinsu waje ɗaya na saƙon sannan ta zare ta masu wani kallo ta ce, "Barka da safiya yaya." Yazid ya ƙame a zaune cikin tsananin mamaki yake kallonta. Ya ji wata fitinanniyar sha'awar Nila ta taso masa saboda ba ƙaramin tafiya ta yi da shi ba. Ga wani sihirtaccen ƙamshi da ya ji yana tasowa a jikinta. Ya kasa amsa gaisuwar da ta yi masa sai binta yake da ido a sace yana kallon yadda take turo abin zamanta da suka tsone masa ido. Kan uba. Mufi ta furta a ranta. Cikin baƙin kishi da tashin hankali idanunta suka rufe. A fusace ta miƙe za ta wuce, caraf Nila ta ce, "Anty Mufi, ina kwana?" Ta jiyo ta watsa mata wani mugun kallo, idanunta har sun fara taruwa saboda kishi. Wani tunani ta yi sai ta dawo tana sakin wani yaƙi ta kalli Yazid ta ce, "Honey, please a kawo min breakfast ɗin jiya fa gaba ɗaya na baka bar ni na yi bacci ba. Ji nake kamar an kwashe min hanjin cikina."
Kallon Nila ya ce, "Kawo mana breakfast." Ba tare da ta kalle sa ba ta tashi a nitse ta ɗauko kwandon da Momi ta aiko a gabansa ta dire. Ta koma kicin ta ɗauko plate da kofuna, duk motsinta yana kallo. Ta gefen ido Mufi kuwa tana jikinsa sai zuba masa rakin zafi take yi. Nila gaba ɗaya ta ƙagu ta bar wajen don wani irin haushi da suke bata, ji take kamar ta yi kuka. Sai da ta gama jere musu komai tana niyyar wucewa Mufi ta ce, "Baki zuba mana ba." Kamar ta wuce sai kuma ta tsuguna ta zuba musu komai. Tana gamawa ta koma ɗakinta, kan gado ta faɗa ta dafe kanta da take jin ya fara mata ciwo kaɗan-kaɗan. Lumshe manyan idanunta ta yi tana jin lallai ya kamata ita ma ta zama mace a gidanta. Dole ta miƙe ta cire duk wata kunya ta ƙwaci mijinta. Hajja ta gama yafa ƙaton mayafinta ta yi shirinta cikin atamfa sufa. Ta kalli Momi. Ta kalli Momi da take cika tana batsewa. Jin Hajja za ta gidan Yazid, ta taɓe baki ta ce, "To Amina, ni na wuce, sai dai ban sani ba ko kina da wani saƙon da za a kai musu?" Momi ta daure ta saki murmushi ta ce, "A'a, a dawo lafiya Hajja." "Amin," Hajja ta ce ta fita compound ɗin gidan. Zuwan Hajja gidan ya ɗebe wa Nila kewar takaicin da take ciki. Hajja ta rinƙa kallon ta baki buɗe ta ce, "Takwara, wane irin kaya ne wannan a jikinki kamar saƙar arna? In ce dai shi Dunkum ɗin bai ganki da su ba. Wannan shigar dai ba ta dace da Bahaushe ba. Bahaushen ma Bafulatani da aka sani da kunya." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kai Hajja, shi fa ya ce ma yana son irin wannan shigar." Hajja ta haɗiye naman da ta gutsura ta ce, "Ke takwara, ba na son ƙarya. Shi Dunkum ɗin ne ya ce ki rinƙa shigar arna kina zagaye gida, salon shaiɗanu su ƙyalla ido a kanki?" Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wallahi takwara ba ki ganki ba, gaba ɗaya kin canza. Me Dunkum yake baki ne? Ni fa sanda aka ce za a aura miki shi, dan baki ji yadda na ji a raina ba saboda sanin mugun halin uwarsa na bare-bari da ya gado, kar ya je ya ringa zaluntar marainiyar Allah. Saboda haka na ce wa Lamiɗo kar a yi abun nan, da yake ya iya naci ya kafe, haka dai na haƙura aka ɗaura. To ya zan yi? Wai ina Dunkum ɗin ne, me kike zaune ke kaɗai?" Ta kalle ta ta ce, "Yana wajen matarsa mana." Hajja ta saki salati ta ce, "Wace matar kuma?" Nila ta taɓe baki ta ce, "Wacce kika sani?" "Ja za ki min tsohuwar guzuma. Ai ni sam ban gane ba." Ta ce tana miƙewa cikin mamaki ta kalle ta ta ce, "To yanzu kuma ina za ki?" "Wajensa za ni mana, tunda shi ba zai zo gaishe ni ba. Ko ban da ikon zuwa na ga dai gidan jikana ne. Ko?" Taɓe baki dai ba tare da ta ce komai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.